'Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. A yau a cikin wannan shiri za mu tattauna ne dangane da alamomin ƙarancin jini a jikin ɗan adam. Hanyoyin da za ka bi ka gane wato akwai ƙarancin jini a cikin jikin ɗan adam, da dalilan da ke haddasa ƙarancin jini a cikin jiki. Manufan waɗannan shirye-shirye shi ne wayar da kan al'umma domin su gane alamomin da idan suka ji, to ya kamata su garzaya asibiti ko kuma su samu ƙwararrun likitoci domin ɗaukan mataki da ya dace domin kautar da kansu daga faɗawa cikin haɗari da ƙarancin jini ka iya haddasawa. Haka kuma har wa yau masu magunguna na gargajiya da masu magunguna na Islamic medicine, idan suka san waɗannan alamomi, to za su yi abin da ya dace domin ceto rayuwar mara lafiya da kuma ɗaukan matakai da suka dace, musamman suka dace da zamani, wajen gane adadin jinin mutum da kuma halin da yake ciki da ɗaukan matakin da ya dace domin kare lafiyansa. Ƙarancin jini na nufin rashin samun isasshen lafiyayyen jini don ɗaukan iskan oxygen zuwa sassa daban-daban na jikin ɗan adam. Daga cikin alamomin da ake gane mutum yana da ƙarancin jini sun haɗa da gajiya, wato wanda yake da ƙarancin jini zai kasance kodayaushe yana jin gajiya ko da ko bai yi kowane aiki ba. Haka rauni, zai riƙa samun rauni da yawan kasala. Har wa yau daga cikin alamomin ƙarancin jini akwai ƙarancin numfashi, ma'ana zai riƙa wato numfashi sama-sama ba irin yadda ya saba ba, sannan zai fuskanci bugun zuciya, wato mara lafiya wanda yake da ƙarancin jini zuciyan shi zai riƙa bugawa. To waɗannan suna daga cikin alamomi da ake gane mutum na da ƙarancin jini. Har wa yau mai ƙarancin jini zai riƙa jin ciwo a ƙirjinsa, wato ciwon ƙirji, wani lokaci sai ya riƙa jin jiri na ɗaukansa, ma'ana ya riƙa jin jiri ko da ciwon kai, sannan wato zai riƙa idan zai ji sanyi a tafin ƙafansa da hannuwansa, ma'ana za a samu sanyi a tafin ƙafa da hannuwansa. Waɗannan alamomi da muka ambata suna daga cikin alamomi da ake gane wato mutum ta yiwu ba ya da isasshen jini a jikinsa. Don haka idan aka lura mutum na da irin waɗannan alamomi, to a garzaya da shi asibiti domin ƙwararru su duba adadin jininsa, su duba matakan da ya dace. Idan ya kama da sai an ƙara mai jini ne a ƙara, idan ko magunguna ne za a rubuta masa wanda zai sa jininsa ya dawo ya samu red cell, wato jini masu kyau a jikinsa, sai a ɗauki wannan mataki ɗin. Dalilan da ke haddasa ƙarancin jini sun haɗa da wato zuban jini, wato idan da mutum zai samu accident, wato haɗari, sai ya zama ya zubar da jini mai yawa, to hakan na iya haddasawa ya samu ƙarancin jini. Har wa yau idan iron ya ƙaranta a jiki, wato ƙarancin iron a cikin jini, idan iron, akwai sinadarin da ake ce ma iron, idan ya ƙaranta a jini, to mutum na iya samun ƙarancin jini. Masu fama da cututtuka na sikila suna iya fuskantan wato ƙarancin jini, haka ciwon ƙoda idan ya tsananta ya yi tsanani yana haddasa ƙarancin jini a cikin jikin ɗan adam. Har wa yau cutan cancer, wato cutan daji kenan, shi ma yana haddasa ƙarancin jini a jikin ɗan adam. Waɗannan da muka ambata kaɗan kenan daga cikin alamomi na ƙarancin jini da kuma wato dalilan da ke haddasa ƙarancin jini a jikin ɗan adam. Da fatan al'umma za su wato amfana da waɗannan shirye-shirye, da kuma musamman ‘yan uwa masu magunguna na musulunci za su riƙa ɗaukan matakin gaggawa a irin wannan lokaci. Wassalamu alaikum warahmatullahi.